Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda wani matashi ɗan shekara 20 ya yi garkuwa da mahaifiyarsa, yayin da 'yan bindiga suka jefa bam a ofishin 'yan sanda da ke Anambra, da ma wasu sauran batutuwan. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rundunar 'yan sandan Zamfara ta yi nasarar kama gungun masu garkuwa da mutane biyo bayan wasu bayanan sirri. Ɗaya daga cikin masu garkuwar, Thomas Ya'u, ya bayyana yadda aka haɗa kai da shi aka yi garkuwa da mahaifiyarsa tare da karɓar kuɗin fansa Naira miliyan 30. Kakakin 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, da yake bayyana wa 'yan jarida yadda lamarin ya faru a Gusau, babban birnin jihar, ranar Juma'a 17 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Rundunar 'yan sandan ta ce da zarar ta kammala binciken za ta miƙa wanda ake zargi kotu don girbar abin da suka shuka. A nan kuma za ku ji cewa 'yan ƙungiyar IPOB sun lashi takobin ba za a yi zaɓe a yankin Ibo ba. Ana saura mako guda da zaɓe, wasu 'yan ƙungiyar IPOB sun kai hari a ofishin 'yan sanda a jihar Anambra. Rahotannin sun nuna cewa an jefa bam cikin ofishin 'yan sandan sannan aka buɗe musu wuta. Aƙalla jami'an 'yan sanda uku ne suka rasa ransu sakamakon wannan mummunan harin. Ana saura ƙasa da mako guda zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.